Kashi na 32. El Mustapha ya tambaya na kallon sa. Ba zan ci ba sai gobe. Ya ce to shikenan. Ya riƙa hannunsa suka nufi ɗakinsa. Daddy, yau tare za mu kwanta ne? Ya gida kai yana kallon yaron. Ya zauna yana dialing lambar Jidda, tana fara ringing ya ji an kashe gaba ɗaya. Ya dafe kansa. Aram ya kwanta jikinsa yana faɗin, "Daddy, baka saka min kayan barci ba. Kullum mommy sai ta saka min kafin na kwanta." El Mustapha ya tashi cike da damuwa ya ce, "Cire kayan kafin na ɗauko ma kayan barcin naka." Bai jima da fita ba ya dawo yana faɗin, "Me yasa baka cire kayan ba, Arham?" "Daddy, ni bana iya cirewa." El Mustapha ya zauna yana cire masa kayan. Ya saka masa na barci ya dube sa, har yanzu jikinsa akwai zafi suka kwanta. Wace garin ranar ko da suka tashi, Jidda ta gama komai na breakfast ta ajiye masu. Ta shigewar ta ɗakin ta ta rufe. Wanda suka yi wanka suka fito, ta gama komai amma ba ta falon. Arham ya samu lafiya amma babu ƙarfin jiki. Ga maganinsa a falo amma bai san kansu ba. Ya ɗauke sai suka yi breakfast, ya dawo yana buga ƙofar Jidda, ta ƙi buɗewa. Ya yi juyin duniya yana rarrashinta amma ta yi masa banza. Tunaninsa Jidda bata ci abinci ba tun jiya, kada wani abin ya zo ya same ta. Ya kira ta Ikram ya gaya mata, ita ma ta yi kiran Jidda ta ƙi ɗauka kuma ta ƙi ta kashe wayar. Cikin damuwa ya ƙara zuwa bakin ƙofar. "Ko me kike ji, Jidda? Ki fito ki ci abinci, ba dan ni ba, please." Ko alamar motsanta bai ji ba. Ya ji kamar ya buge ƙofar a ɗakin. Kusan 10 na safiya ta Ikram ta zo gida. Ta yi magana, ta yi rarrashi, ta dawo faɗa, duk Jidda bata buɗe ƙofar ba. Idan har suna son ta, sun damu da rayuwarta, saboda me za su dawo da uwa ne? Anya yarinya nan tana da rai kuwa? Ko motsinta bana ji. Cewar Anti Ikram tana kallon El Mustapha. Ya ce, "Lafiyar ta kalau, sister, tunda baki ji kukan Aira ba, kin san ta da fitinar tsiya. Ni ban sani ba ko Jidda ta ci abinci ne. Kai ma da laifinka, El Mustapha. Yarinyar nan an mida ta saboda me? Saboda me zaka ce ta dawo? Ba za ka iya shirya wannan yarinyar ba. Tun da safe sai da suka yi dambe da mai aiki na, wai bata kai mata ruwan wanka ba. Ban sani ba ko na ɗauki mai aiki ne saboda ita. Kawai sai ta fara dukan yarinyar mutane." Ta juya a fusace tana faɗin, "Ko menene laifinka ne? Idan ma son yarinyar kake tun wuri ka cire santa a zuciyarka. Na gaya ma ba za ka taɓa mai da wannan yarinyar ba wadda ta yi yunƙurin kashe ‘yar uwarta da gudan jininka ɗanka. Ai da yanzu babu Arham banda taimakon Allah." Ya ce, "Sister, tafiya kuma zaki ke da nake?" Ta yi sauran katse sa. "Zaka bani ciwon kai ne, ‘yar Mustapha?" "Laifin mene? Laifinka ne fa. Wannan karan ban san me kake so na yi maka ba. Na yi magana ta ƙi buɗewa, so kake nema ta tsayuwa? Na yi ta tsayuwa. Idan na je gida zan gwada kiran lambar ta, in ta ɗauka zan mata magana." Ya yi shiru bai yi magana ba. Ya fice ya zauna yana shafa kan Arham. "Daddy, me yasa mommy bata fito ba?" "Ni ma ban sani ba. Daddy, ka ce Aryan ya dawo yau." "To shikenan, zan kira Anti Yusra ta kawo shi." Suna haka Ibrahim ya shigo. A shaka hannun ya kasance bayan rabuwar mu. Cewar Ibrahim yana ƙoƙarin zama a sofa. El Mustapha bai yi magana ba. Ibrahim ya ce, "Na ji ana kishin kishin za a yi promotion fa a ofis jiya." El Mustapha ya ware idanu yana kallon sa. "Kai haba, amma yaushe za su yi? Shine ban sani ba. Muna addu'a Allah ya sa da mu a ciki." El Mustapha ya ce, "Amin." Ibrahim ya ce, "Yau ina Jidda ne, sarkin rigima? Ka ji abin take son liƙa min? Wannan mahaukaciyar yarinyar mara imani." El Mustapha ya murmushi yana faɗin, "Ana gaya mata ba za ka auri uwani ba." Ya ce, "Kai haba, ba ni da burin ƙara aure a yanzu. Matan nan biyu sun ishe ni, su kansu a haɗe yake, kuma gwargwado ina iya bakin ƙoƙari na a kansu. Su ma kuma suna faranta min. Yanzu tunaninka idan na ɗauki uwa na jefa gidana, wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Zan je na samu ta raba min kan matana. Wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, ita kuma tana kudu mahaukaciyar. Before I know, BP na ya hau, in ma ban kwanta asibiti ba. Kai kila wata rana ma na zo na samu 'yan sanda a ƙofar gidana saboda wannan yarinya. Na tabbata har makota idan akwai wata mata biyu sai ta ware su ko ta haɗa mata da miji faɗa. Yanda ka san saukar Boko Haram a Maiduguri, haka yarinyar take." El Mustapha ya ce, "Shi yasa bana son yarinya komai. Ina yi ne saboda Jidda. Ashe kuma laifi nake ban sani ba." Ibrahim ya ce, "Dubi ja'irar yarinyar nan, saboda rashin imani tana kwance a asibiti fa. Sanda aka harbe ta a kafar na, har tambaya ta take wai Jidda ta mutu. Jifa, haba haba, ina ai wannan tafi ƙarfin Ibrahim wallahi. Bana son ta ko kaɗan. Jidda ta cuce ni da take son haɗa da ita. In kai ta ina? Na dawo mijin Hajjiya kenan. Da albashi na da na ji alert na kwashe duka na kai mata." El Mustapha ya kyarkace da dariya yana faɗin, "Babban ɗan sanda da kai sai tsoro kuma. Yarinya ce fa, kada ka ba da maza. Bala'in ta yafi yarintarta, tunda har ta san ta kashe yar uwarta saboda namiji. Ta san ta cuta wa yaro saboda namiji. To menene ba za ta yi ba?"
Barni da 'yan mata na guda biyu. Ina juyawa nan a rungume ni, na juya nan na ji kiss. Ina cewa wash, a koro min sanni ya fi 10. Komai na siyo ana min godiya da adda. Wallahi wata rana har rikicewa na riƙe yi. Na rasa ɗakin wa nake, sai su ta man dariya. El Mustapha ya ce, wai ko ni ma zan zo ne na shiga layin masu mata biyu ɗin nan ne? Ibrahim ya ce, da kuwa ka ci ubanka gurin Jidda, kuma wallahi babu ruwana, kada ka ce da ni kai zanta. El Mustapha ya ce, da faman asiri, wasa ma nake, ba ni da sha'awar yin haka. Jidda na ta ishe ni rayuwa, my one and only wife. Ibrahim ya ce, a'a to gwanda ka dawo cikin hankalinka. Ni kaina yanzu na ce zan ƙara aure, na san gidan nan ba zan ƙara jin sanyin sa ba. Kullum sai an man gargaɗi. Duk za na fita aiki akan mata. Wai ina Jidda ne? Ya soma kallon sashen tan cikin ɗaga murya yana faɗa. Jiddatul Musti, yau me ake haka ne a ciki ba ko gaisuwa? El Mustapha ya dube su yana faɗan. Fushi take tun jiya take a rufe. Subhanallah. Ibrahim ya faɗa yana kallon sa. Kuma kake zaune ka barta? Sai ka ɓalla ƙofar mana, ka san halin take ciki? El Mustapha ya ce, ni ma na yi tunanin yin haka. Ba fushin nake mawa ba, illa rashin cin abincinta. Ibrahim ya tashi ya nufi ƙofar ɗakin yana kiran sunanta, amma bata amsa ba. Ya juya yana kallon El Mustapha ya ce, wannan ƙofar ba wadda za a buge ba ce. Ka kira masu haɗa ƙofar nan su zo su buɗe. Wai me ma kai mata ne? Lafiya ƙalau muka rabu da ita a jiya. Ya ce, saboda na mai da uwana ne. Ibrahim ya zane idanuwansa yana kallon sa. Ban fahimce ka ba. Ina ka mai da uwana? Auren ku komi? El Mustapha ya ja tsaki ya soma tafiya yana faɗin. Kai ka kasa zama da ita, ballantana ni da na ɗanɗana azabar zama da ita. Tana gidan Anti Ikram da zama, ina so na shirya ta ne. Ibrahim ya dube sa cikin takaici. Ka shirya ta as in how? Sai idan santa kake yi ka tsiro da wannan bayanin ga haka, me kuma na kama da ka shirya wata uwa ne? Kai za ka iya shirya ta ne? Ya juya ƙofar Jidda yana faɗin, kada ki buɗe masa ƙofar, ci gaba da zama a ciki, ya je ya zauna da uwana. El Mustapha ya dube sa lokacin da yake ƙoƙarin ficewa. Wai me yasa kun kasa fahimtar inda na dosa ne? Duk bakin ku ɗaya saboda ba ku son uwa ne. Ibrahim ya masa wani kallo kafin ya ce, yanzu na gane inda ka dosa ai. Idan ka gyara uwa nan ka maida ta ɗakin ka, tunda mu ba ma so, ka maida ta ka gani, wallahi rantsuwar musulmi ba ta zama gidan nan. Kai Jidda ma sai ta bar gidan, ka je ka cinye uwa nan. Ibrahim ya fita ransa a ɓace. El Mustapha ya zauna zuciyarsa babu daɗi. Daidai lokacin wayarsa ta soma ƙara. Yana duba ya Dr. Mira ne, ya ɗaga wayar suka gaisa. Ya ce, gani na shigo Abuja tun jiya. Na zo gaida mai martaba, zuwa gobe zan koma. El Mustapha ya ce, ba na address sai na zo mu gaisa kafin ka tafi. Mira ya ce, a'a, kai za ka turo min address yanzu, zan zo na kawo maka ziyara. Ina so na ga kafafun Jidda yadda suke a yanzu. Ya ce, to shikenan. Ya tsinkewa da kana ya masa text na address ɗin. Ya tashi a ruɗe, shi bai ma san yadda ake tarbar baƙi ba. Duk zai yi baƙi Jidda ce ke komai, sai dai ya zo ya samu har ta gama shirya komai. Ya taba jikin Adam da ke barci, babu zazzaɓi tare da shi, da alama ya sauka. Ya dafe kansa kafin ya soma dialing lambar Jidda. Kusan sau 5 tana ringing bata ɗauka ba. Ya tura text ɗin fiye da minti 20 babu ko reply. Yana haka ya ji ana sallama. Ya amsa ba tare da ya bada izinin shigowa ba saboda muryar da ya ɗaga ɗaya daga cikin yaran sa ne. Sir, akwai baki ƙofar gate suna son shigowa. Ya ce, yes, na san da zuwansu. Sauke sa falon baki, ina zuwa. Shi tun da yake a gidan bai taɓa shiga cikin gidan nasa inda masu aiki ba sai wannan karan, shi ma don ta kama ne. Suna ganin sa kuwa suka soma gaida shi cikin mamakin ganin sa. Bai san kowa a cikin su ba gwanda inna. Ya nufe ce yana gaya mata abin da yake so ta yi wa bakin nasa. Ta ce, akwai Hadiza, bari na gaya mata saboda ta san komai. Tun banan tana nan tare nake ganin suna komai. Ya ce, yauwa inna, a yi sauri, babu abinci, kada ki manta. Snacks kawai haka, kayan marmari da sauransu. Ta zo sashen Jidda ta duba. Ya fita kai tsaye babban falonsa ya nufa na sauke baki. Suna haɗa ido ko suka sakar wa juna murmushi bayan sun zauna. El Mustapha ya zauna yana faɗan, na yi mamakin ganin mai girma Mira yau ba tare da fadawansa ba, sai mutum biyu kacal. Mira ya ja tsaki yana faɗan, yanzu ma don mai martaba bai san da fitowa ta bane, da ka gansu jibge duk inda zan je suna tare da ni, ina jin haushin abin. Sun taɓa fira sosai, aka so mu shigo masa da kayan ciye-ciye. Mira ya ware ido yana kallon El Mustapha sanda ya kai apple bakinsa ya ce, ina ƙanwata ne? Bata san na zo ba ne ko kana min ruwarta? El Mustapha ya shafi kansa cikin murmushi kafin ya ce, tana can ta kulle kanta a ɗaki tun jiya tana fushi. Mira ya dube su cikin seriousness ya ce, kar dai har yanzu kan maganar mai aikin nan ce El Mustapha? Ya ce, a'a wallahi, haba, ai ta yi aure weekend ɗin ma. Weekend ɗin nan ma. Ba na gaya ma ba na son yarinyar ba?
Ya ce, "Wallahi Jidda za ta rufe kanta a ɗaki. Direct ma me na ganta." El Mustapha ya tashi suka nufi sashen Jidda. Mira ya dubi Aram da ke kwance kan sofa. Ya ce, "Idan na tanka daidai, wannan shine twins naku da kuke magana." El Mustapha ya kiɗa kai yana faɗin, "Shine, amma ɗaya yana gurin sister na, an jima za ta zo da shi. Very cute da shi. Ashe da kai suke kama. Ka yi wa ƙanwata wayo, yaran sai suke biyo ka, amma suna ɗauko hasken mamansu." El Mustapha ya nuna masa ƙaton pictures ɗinsu da ke manne a falon. Ga ɗan uwansa can mai rigima kamar Mira. Dariya Mira yana faɗin, "Kamar Sultan zaka ce. I love these identical twins, El Mustapha. Kuma a hakan kuke bambanta su. Kamannin nasu yayi yawa fa." El Mustapha ya gyaɗa kai yana kallon sa. Ya ce, "Ni ma zan zo a fiye ta haifa min twins ɗin nan nima very soon." El Mustapha ya ce, "Sai ka dage kuwa, ba da sauƙi ake samun su ba. Nothing worst come easy." Suka yi dariya lokaci ɗaya tare da taɓawa. Mira ya isa ƙofar ɗakin da El Mustapha ya kai sa. Magana ya cikin kwantar da murya. "Ƙanwata, ga yayanki ya zo ya duba ƙafarki da damuwarki." Kamar a mafarki Jidda ta ji muryar Dr. Mira. Ta taso a hankali zuwa ƙofar ɗakin tana leƙensa. Shine kuwa ta ji muryarsa yana faɗin, "For the sake of me, Jidda, zo ki buɗe ƙofar." Haka ta ji a zuciyarta kamar damuwarta ta kau. Hijab ta saka, dama airan barci take, sai bata bi ta kanta ba. Ta sama ƙoƙarin buɗe ƙofar. Mira na jin haka ya koma cikin falon inda El Mustapha. El Mustapha ya cika da mamaki sanda ya ji Jidda ta fito. Wani girma ne na Mira a gurin ta haka? Me ke tsakanin su? Me yasa ta dalilin ta fito bayan duk magiya da roƙon da ake mata tun jiya? Ya zuba mata manyan idanuwansa yana kallonta. Dr. Mira ya juyo yana kallonta. Ya salam, me ya samu Jidda haka? Menene saka ki kuka haka har idanunki suka kumbura? Kamar jira take ta soma kuka kuwa. Ya ce, "Saboda me? Saboda me na baki nan ba na, Jidda? Kin ga min ke marainiya ce, ba uwa ba uba, ba yaya, ba kanwa, only you and your husband. Na ce ki ɗauke ni matsayin yayanki. Zan haɗa ki da iyayena su zama naki. Zan haɗa ki da ƴan uwana, matata har ƙanwata Rumaisa. Ashe ke baki ɗauke ni yayankin ba? Idan har ba za ki iya gaya min damuwarki ba." Ya zauna yana faɗin, "Zo zauna nan. Na ji waye ya taɓa ki haka. Idan mijinki ne, ko yana babban ɗan sanda, bai fi ƙarfin sarautar mahaifinki ba. Haka bai fi ƙarfin mulkin yayanki ba. Idan ta kama sai na saka a ɗaure min shi, na baki bulala ki yi ta dukansa har inda ranki yayi sanyi." Murmushi tai wanda bai kai zuciyarta ba. Ta ƙarasa ta zauna inda ya nuna mata. "Ban ji daɗi ba, Jidda. Na zo na same ki cikin wannan halin. Biki kira kin gaya min ba. Ai ko a waya ne tsaf zan kira na kwatar miki yancinki. Kin gane na? Kanwata Rumaisa idan ta samu matsala da mijinta irin wannan, ba wanda za ta nema a gida sai ni, ko da ba na gari. Kuma ba wanda zai taɓa ji daga ni sai ita sai mijinta. Kuma he is my friend, jini na ne shi. I told you before. Haka zan kira sa idan shi ne ba shi da gaskiya, na masa faɗa ya gyara, idan kuma ita ce, ita ma ne mata faɗa. A fiye ma sai ta gane ko na yi mata laifi sai ta je ga yayanta Bilal. Za ta ga ya kira ni ya min yadda nake masa, and we laugh happily. Idan haka ne ma, me yasa Jidda ba za ta gaya wa nata yayan matsalar ta ba?" El Mustapha na zaune bai ce komai ba, ya zuba masa idanu yana mamakin sauƙin kai irin na Dr. Mira. A waje idan yana mulki kamar ba shi ba, dariyarsa ma ba za ka gani ba. Mira ya dan matso yana faɗin, "Tell me, Jidda, don't look at him. Babu ruwanki da shi, da yayanki kike magana, kin ji?" Ba tare da ta ɓata lokaci ba, ta kwashe komai ta gaya masa. Tana gama ko ta fara kuka. Mira ya dube shi na faɗin, "Mai da uwa nan zaka yi ne?" El Mustapha ya girgiza kansa. Mira ya tsuke fuska yana faɗin, "Idan kai haka kuma ka cutar da waccan yarinya. Idan ka san ba za ka maida ta ba, saboda me za ka mata ƙaryar idan ta shirya za ka maida auren ku? Baka tunanin dalilin ƙin maida auren sai ta koma ruwa ta ci gaba da abin da take yi? In ma bai fi hakan ba, to wani gyara kai mata? Idan har iyayenta ba za su iya tankwasa ta su gyara ta ba, I don't think you can do. Kai ne wa ubanta ko me?" Zai yi magana da Tamira ya katse sa, "Ba zan baka damar magana ba a yanzu. Just take me to your sister house. Ina so na ga yarinyar." Suka tashi suka tafi. A falon Anti Ikram suka zauna. Aka kira uwa tunda ta shigo ta kafe Mira da idanu. Ina yar Mustapha ya samu bature haka mai kyau? Kallo ɗaya da Tamira ya mata ya gane yarinyar bata da natsuwa. Kowa bata gaida ba, ta zauna tana kallon yar Mustapha da murmushi. "Ai da ina ta so na kira ka na ji muryarka, amma ba kuɗi a wayana. Kuma gidan nan ana min bakin ciki, ba wanda ya bani wayarsa na." Mira ya katse ta a fusace, "Shut up!" ya faɗa cikin tsawa. Nan da nan uwa ta natsu tana kallon sa cikin mamaki da tsoro. Shi wannan kuma waye? Ya ce, "Yayarmu, wannan yarinya a maida ta inda iyayenta suke da haƙƙi akan kula da tarbiyyarta. Idan kuma ta gagare su ne, su bani ita.
Na je da ita, akwai kurkukun da zan jefa ta a ciki, za ta gyaru. Ya dubi uwa ne yana faɗin, El Mustapha yana miki ƙarya ne, ba zai aure ki ba, ko kin nutsu ko baki nutsu ba. Ki cire wannan a zuciyarki. Shi mijin mace ɗaya ne, Jidda kawai. Alƙawarin da ya maki na maganar zai aure ki idan kin shirye shi ma babu. Ki ɗauki kayanki ki je gidanku ki zauna da iyayenki. Idan kin ga dama, kada ki nutsi kanki kika cuta da iyayenki, kuma ba mai aurenki a haka. It's better ki dawo cikin hayyacinki, ki san me kike yi.